Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hakan ne ya sanya waɗansu daga cikinsu suka tsorata, suka shiga taitayinsu, suka ci gaba da bada wayoyinsu domin tsira da rayuwarsu da kuma tsira da lafiyarsu. Hakan ne ya sanya mutanen suka ringa miƙa musu wayoyinsu da kansu tare da jakunkunansu da kuma guzurinsu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A gurguje muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suke jimurin yi mana comment da waɗanda ma ba sa yin comment ɗin. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da masu jimurin sauraron mu. Yusuf Hussaini ke da comment na farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 35. Muna yi maka godiya da fatan alkhairi a gare ka. Fatima Abdullahi ke da comment na biyu a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 35. Muna miki godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Husaina Muhammad wadda take da comment na uku a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 35. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ba su sami damar yin comment a farko-farko ba. Muna yi muku fatan alkhairi da godiya da jimirin saurare ga waɗanda ma ba sa yin comment ɗin. Sai da suka gama ƙwace musu komai suka loda a cikin motarsu, sannan suka dawo gurin da suke a kwance suna haska su. Babban cikinsu ne tsuguna a kusa da wata mata wadda take rungume da ɗanta. Matar wadda take ta famar rusa kuka ta haɗa uban gumi, jikinta sai kyarma yake yi. Fuskarta ya haska sosai yana ƙarewa jikinta kallo, ya sauke ajiyar zuciya ganin cewa akwai mamora a jikinta. Ya kirawo ɗaya daga cikin abokanan tafiyar tasa tare da nuna masa ita, ya ce za mu tafi da ita mu biya buƙatar mu. Matar ta fashe da wani irin azababban kuka tana waiwayen bayanta, mijinta take nema. Zuwa can sai ta hango shi ya rarrafo gurinta cikin fitar hayyaci. Ya ƙaraso gurin tare da faɗin, "Oga, don Allah kada ku yi mata wani mummunan abu. Ku rabu da ita, ni ne mijinta, tunda dai kun sami abin da kuke buƙata." Wani wawan mari ya kwaɗa masa, nan take hancinsa ya fashe ya fara zubar da jini. Gindin bindigar da yake hannunsa ya sanya ya ringa kwaɗa masa aka, har sai da ya galabaitar da shi inda ya faɗi jina-jina a cikin jini, sannan ya rabu da shi. Matar da ‘yarsa suka je suka tsaya a kansa sai famar kuka suke yi a kansa. Wannan ɗan fashi ya sanya hannunsa ya fusgo matar yana janta a ƙasa. Kuka matar take ƙwallawa tare da faɗin, "Don Allah ku taimaka mini, kada ku bari a yi zina da ni." Ƙwaƙƙwaran motsi babu wanda ya iya yi a cikin al'ummar da suke wannan guri. Mijin nata ya sake rarrafowa a galabaice domin ceton matar tasa. Wannan ɗan fashi ya sake masa wani wawan duka, nan da nan ya faɗi a sume. Khalid ne ya miƙe da saurin gaske ya ce, "Kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ku ji tsoron ranar da za ku haɗu da shi. Shin wai baka san matar aure ba ce? Kada ku yi zina da ita da nauyin aure a kanta, Allah ba zai bar ku ba." A sukwane suka yo kan Khalid ɗin su dukansu, Salmanu ya shiga tsananin tashin hankali, ya riga jan hannun Khalid ɗin wai ya tsuguna a ba su haƙuri. Amma ina, Khalid ɗin ko gezo bai yi ba, haka ya tsaya a tsaye har suka zo suka cin masa. Babban cikinsu ne ya ɗaga hannu zai kwaɗawa Khalid ɗin mari. Khalid ya riƙe hannun nasa da sauri. Cike da mamaki al'ummar gurin suke kallonsa. Kafin ƙiftawar idanu Khalid ya ji saukar wani mugun duka a tsakar kansa. Wani mugun ihu Khalid ɗin ya kurma inda ya ji wani dim a cikin kunnuwansa. Salmanu ya miƙe da sauri domin tallafe shi a lokacin da yake tangaɗi zai faɗi. Ɗaya daga cikin ‘yan fashin ya bangaje Salmanin ya faɗi.
Dutsen da yake hannunsa ya ƙara ɗagawa ya bugawa Khalid ɗin aka, inda nan take Khalid ɗin ya faɗi sumamme. Gefen kan Khalid ɗin ya fashe sai fitar da jini yake yi. Fitilolinsu da suke hannunsu suka kashe, gurin ya yi duhu dindim. Suka ja matar nan tana ta famar kurma ihu suka sa ta a motarsu suka tafi da ita. Khalid da Salmanu sun sha matuƙar wahalar gaske kafin wani Bayarabe ya taimaka musu ya ba su gurin kwana a jikin gidansa. Tunda suka sauka garin suke famar bige-bige a kasuwannin garin domin su sami abin da za su ci. Idan dare ya yi sai su dawo ƙarƙashin gada su kwanta. Da zarar asuba ta yi suke fitowa daga ƙarƙashin gadar su yi sallar asuba, da sun idar kuma su shiga bige-bigensu a cikin kasuwa domin samun abin da za su kai bakinsu. A Kande wani Bayarabe ne da yake ganin su Khalid kullum a kasuwa suna bulayi, sannan kuma yana ganin su sautari suna ɗaukar dako. Hakan ne ya sanya shi ya tausaya musu ya fara jan su a jiki har suka saba da shi. Daga bisani ya fara nuna musu inda za su shiga a kasuwa su sami aikin yi. Cikin ikon Allah kuwa suka kutsa cikin kasuwar suka sami shiga wani ɓangare na wasu kanikawa. Yayin da suka saba da su suka fara taimaka musu, domin mafi yawan kanikawan da suke gurin 'yan asalin jihar Kano ne. Wannan dalilin ne sanya suka saki jikinsu da su, suka ba su gurin zama kuma suke nuna musu irin yadda za su yi su koyi sana'ar. Bisa iko na Ubangiji cikin sati 4 suka zama 'yan gari suka iya kusan dukkanin sana'ar da aka nuna musu. Domin gyaran mota ko na babur idan an kawo musu babu wanda ba za su iya ba. Idan sun tashi daga aiki sai su nufi shagonsu wanda yake jikin gidan Akande, a nan suke kwana. Watansu 2 a cikin garin Lagos suka sayi waya. Khalid ya sa sim card ɗinsa a cikin wayar tasa, shi kuwa Salmanu sai da ya sayi sabon sim aka yi masa rajista. Allah ya sa Salmanu yana da lambar wayar mahaifiyarsa, don haka kai tsaye ita ya soma kira da wannan layi nasa. Shi kuwa Khalid babu wanda ya yi tunanin kira sai antin nashi, domin kullum da ita yake kwana yake tashi a cikin zuciyarsa. Wanda har kullum zuciyarsa na gaya masa cewa tuntuni ta riga ta yi aure, sai dai ka haƙura ka nemi wata. A duk ranar da ya yi wannan tunani wuni yake bai ci abinci ba kuma wuni yake cikin tsananin damuwa da baƙin kishi. Muna tare da Hauwa a gidanta, mai lalle tana yi min lallen biki. Kiran nasa ya shigo wayata. Ko da na duba wayar tawa na ga sunansa yana yawo a kan fuskar wayar tawa sai da na zabura. Mai lallen ta saurin riƙe min ƙafa, na ce mata don Allah dakata bari na amsa kira. Mai lallen ta sakar min ƙafata, na dubi Hauwa jikina a sanyaye na ce mata Khalid ne. Baki ta buɗe tare da faɗin ikon Allah, dama yana raye a duniya? Hannu na ɗaga mata kafin na kara wayar a kunne na. Sansanyar ajiyar zuciyarsa na ji a cikin kunnuwana kafin daga bisani na ji sautin muryarsa yana kiran sunana. Na amsa a natse tare da faɗin Khalid, shin tsawon wata 4 kana ina ne? Ka san halin damuwar da ka jefa iyayenka a ciki kuwa? Uwa uba Goggo ta ƙi lafiya, kullum sai ta yi kuka saboda kai tana ganin kamar baka raye a duniya. Ni in dai saboda ni ne ka tafi, don Allah ka dawo gida, ni na yafe maka. A sanyaye ya ce da ni, Anti Sa'ida, idan na dawo gida za ki aure ni? Gabana ya wata iriyar muguwar faɗuwa, na ce masa Khalid, ashe har yanzu baka daina wannan tatsuniyar ba? Ransa ya ɓaci ya ce da ni, ki daina kiran soyayya ta da tatsuniya, insha Allahu sai ta zama gaskiya. Na ce masa oke, na ji, amma dai yanzu yaushe za ka dawo gida? Ya ce da ni kina so na dawo ne? Na ce masa eh ina so ka dawo. Ka dawo ka nemi gafarar iyayenka, ni kuma na yafe maka. Ya ce da ni Anti Sa'ida idan na dawo gida zan takura miki fa. Na ce masa Khalid na amince zan aure ka, ka dawo gida. Da sauri ya ce da ni da gaske kike? Ajiyar zuciya na sauke cikin yaudara na ce masa eh da gaske nake, kana dawowa za a ɗaura mana aure.
Yana dariyar farin ciki ya ce mini, "Okay, ba ni gogo mu gaisa, insha Allahu zan dawo gida a cikin satin nan." Na ce masa, "To yanzu dai bana gida, ina gidan Hauwa ƙawata, amma insha Allahu idan na koma gida zan haɗa ku ku gaisa." Ya ce, "Shikenan, na gode antina, insha Allahu za ki farin ciki da ni, za kuma ki yi alfaharin aurena, zan jiyar da ke duk wani daɗi na duniya, zan zama bawanki, zan kwanta ki taka ni, zan zama ɗan aikenki, zan." Katse shi na yi na ce, "To duk na ji na gamsu. Na fahimce ka, na kuma ji daɗin dukkanin maganarka, amma ka bari idan ka dawo sai ka ƙara min." ‘Yar dariya ya ce, "Okay, shikenan, zan kira ki anjima idan kin koma gida." Ina ƙoƙarin kashe wayar na ce masa, "Babu damuwa." Hauwa ta zuba min ido tana kallo na ta ce da ni, "Sa'ida, babu kyau fa yaudara. Ban so kika yi masa haka ba, kika ce za ki aure shi bayan kuma kin san gobe ɗaurin aurenki." A sanyaye na ce mata, "Hauwa, ni na san halin Khalid, idan ba haka na yi masa ba wallahi ba zai dawo gida ba. Gashi kuma gogo ta ƙi kwantar da hankalinta, kullum cikin halin damuwa take. Ni har fargaba nake yi ma in tafi in barta a cikin yanayin damuwa, domin kullum sai na lallaɓa ta da daddare take yin bacci." Hauwa ta ce da ni, "To yanzu idan ya dawo kuma ya tarar kin yi aure fa, wani irin hali kike so ya shiga?" Kai tsaye na ce mata sai ya yi haƙuri ya ƙaddara cewa ni ɗin ba matarsa ba ce. Hauwa ta ce gaskiya abin da kamar wuya ya iya yin wannan haƙurin, domin yaron nan yana yi miki mahaukacin so. Na ce mata, "To idan ba zai yi irin wannan haƙurin ba, ba sai yi abin da zai yi ba?" Hauwa ta bi ni da kallon mamaki. Na dubi mai yi min ƙunshi na ce mata, "Baiwar Allah, ci gaba da aikinki." Da sauri ta kama ƙafata ta ci gaba da yi min ƙunshi na. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara sanar da ma'abota sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. A cikin wannan tasha ne muke kawo muku littafin Kyakkyawar Alaƙa.